مرض النبي ومات بين ترائبي، فاليوم يومي والزمان زماني. زوجي رسول الله لم أر غيره، الله زوجني به وحباني. وأتاه جبريل الأمين بصورتي، فأحبني المختار حين رآني. أنا بكره العذراء عندي سره، وضجيعه في منزلي قمراني. وتكلم الله العظيم بحجتي وبراءتي في محكم القرآن.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 5 ga watan Zulƙa'da, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 3 ga watan 5 shekara ta 2025 miladiya. Zama na 18 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Sifatu Salati, wallafa shehun malami Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. Idan yan uwa suna tare da ni, muna karatu ne a cikin ash-shartu athani min shuruɗi salati, sharaɗi na biyu a cikin sharuɗan sallah, sharaɗan da idan guda ɗaya ya kubce to sallar mutum ba ta yi ba. Muna cikin sharaɗi na biyu, shine sharaɗi na tsarki, kuma mun yi karatu mai tsaho a ciki. Malam har ya je ƙarshen magana a ciki, amma zai tattauna mana akan wata mas'ala da take da alaƙa da wannan sharaɗi ɗin na tsarki. A shafi na 54 malam ya ce mas'alatun, mas'ala, sai ce lau ahdasal insanu, da a ce ɗan adam zai yi hadasi, mutum ya yi hadasi, ya fitar da wani abu ta gaba, ta farjinsa ko ta dubura, bi ma'ana ya yi fitsari ko ya yi tusa ko ya fitar da mani, ya dai fitar da wani abu daga gaba ko baya wanda shine hadasi, sannan kuma wa salla muhdithan, ya kuma yi sallah yana mai hadasi ba tare da ya yi alwala ba, wa huwa nasin, alhali ya manta, alzamnahu, to wannan za mu lazanta masa bilwudu, ya je ya yi alwala. Idan kuma hadasin babba ne, bi ma'ana wanka ne ya kama shi, ya je ya yi wanka, wa i'adati salati, ya kuma sake sallah. Wato mala abin da yake so ya ce mana, da a ce za a tsinci kai wani ya hadasi ya ɓata alwalarsa, sai ya manta cewa alwalarsa ta ɓaci, sai ya je ya yi sallah ba tare da alwala ba, ba tare da tsarki ba, menene hukuncinsa? Ya ce za mu lazamta masa ya je ya yi alwala, in kuma wanka ne ya kama shi ya je ya yi wanka, sannan ya sake sallah. Na ƙulu tawadda wa salli, za mu ce da shi ka yi alwala ka yi sallah. Walau annal insana asabathu najasatun, da kuma ɗan adam najasa za ta taɓa shi a jikinsa ko a tufafinsa ko a gurin da yi sallah, da najasa za ta taɓa ɗaya daga cikin waɗannan guri guda uku, wa salla qabla ghasliha, sannan yayi sallah kafin wanke wannan najasa, lam yalzimhu al-i'adatu, to baya lazimta a kansa sake sallah.
Abinda malai yake so ya ce mana, yanzu idan da ya za ka ɗauki yaro sai ma fitsari a rigarka ko? To baka sa ruwa ka wanke ba, ka shiga harkar gabanka har ya bushe, sai ka manta da cewa an ma fitsari a jiki, sai ka je kai sallah da wannan riga. Bayan ka idar sai ka tuna, a ashe fa rigar nan ta an mun fitsari a jikinta kuma ban wanke ba. To sallar ka ta sha, ba sai ka sake sallah ba, in ji malam. Sai ice fa in ƙila, idan aka ce to mal farqu, me bambanci kenan baina haza wa zaka, tsakanin wanda ya sallah ba tare da alwala ba cikin mantuwa da wanda ya sallah da najasa a jikinsa cikin mantuwa? Kowa dai ai sharaɗi ya bari bisa mantuwa, haka ne ko ba haka ba ne ba? Wanda ya yi tusa, wanda ya je alwala ya bayan gida, wanda ya je fitsari, wanda ya fitar da maniyi, wannan duk sun yi hadasi ko? Kuma sai suka manta bai yi alwala ba, ko kuma ga wanda ya fitsari ko bayan gida ko tusa kenan, ko kuma bai yi wankan janaba ba ga wanda ya fitar da maniyi, sai ya manta, sai je sai sallah a haka. Muka ce sallarsa ba ta yi ba, kuma sai ya sake alwala, ko in wanka ne ya yi wanka ya zo ya sake wannan sallah. Saboda me? Saboda ya bar sharaɗi, shine me? At-taharatu. Bai yi da alwala ba, bai yi sallar nan da alwala ba. Sai kuma malam ya ce amma da zai zo kuma ya manta da tufa da najasa a jikinsa, ya yi sallah sannan ya idar, kuma sai ya tuna, to shi kuma ba sai ya sake sallah ba. To amma in ka kalla shi ma izalatun najasati ai sharaɗi ne, kuma ya bar izalatun najasati, ya bar sharaɗi. Kuma yanda wancan ya bar sharaɗi shi ma sharaɗi ya bari, yanda kuma wancan manta ya shi ma mantawa ya. To dan me kuma wancan aka ce shi sai ya sake sallah, wannan kuma ba sai ya sake ba? Malam ya ce in wani ya gaya ma haka, fal jawabu, to ga amsa. Daga wannan jawabin da malamin zai za mu ƙara ganewa shi addinin Allah kawai ana yin sa ne yanda aka ce kai. Amma kaga idan da a hankalinmu ne, wancan sharaɗi ya bari, wannan ma sharaɗi ya bari, wancan mantawa yayi, wannan ma mantawa yayi, an gane? Saboda haka in dai aka ce wancan sai ya sake, wannan ma to sai ya sake. In aka ce ta wannan kuma ta yi, to ya kamata a ce ta wancan ma ta yi. Amma abin ba ɗaya ba ne, shari'a ta bambanta. Malam ya ce fal jawabu, amsa akan wani tambayar da mutum zai ce me bambanci. Qala ulama, ice malamai sun faɗa, anna minas sunnati, anna minas sunnati, yawwa shi yasa na ga ma'anar ta ki fita. Amma minas sunnati, dangane da sunnar Manzon Allah, bi ma'ana amma ammal jawabi min al ahadisi, shine abin da ake nufi. Amma minas sunnati, amsar wannan magana daga hadisin manzon Allah, daga sunnar Manzon Allah, faliqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, la yaqbalu Allahu, Allah ba zai karɓa ba, salata ahadikum, sallar ɗaya daga cikinku, idza ahdatha, idan yayi hadasi, shine ya fitar da wani abu ta azzakarinsa ko kuma ta duburarsa, hatta ya tawadda, har sai yayi alwala. Haka annabi ya faɗa. Mantaye ba mantaye ba, kawai in kai hadasi Allah ba zai karɓi sallarka ba har sai ka yi alwala. Sai malam ya ce walam yastafsil, annabi bai bambance ba, walam yaqul, kuma annabi bai ce ba, illa ayyakuna nasiyan, sai dai idan mantawa yayi. Fa na akhuzu bil umumi. Muhammad bin Salih al-Uthaymin Yace saboda haka kuwa za mu yi riko ne da gamamman zance, yanda annabi ya saki zancen am ne, duk wanda ya yi hadasi, bi ma'ana ya ɓata alwalarsa, Allah ba zai karɓi sallarsa ba har sai ya yi alwala, kuma bai bambance ba manta ya ko ba manta ya ba, ko manta ya ko ba manta ya ba, ba za a karɓa ba har sai ya yi alwala. Malam ya ce to haka za mu bar zancen. Shi yasa in kana lissafa 'yan zahiriya a baya-bayan nan, ka sa Muhammad bin Salih al-Uthaymin a ciki. Tsabar zahiriya ce kawai, annabi bai ware wanda ya manta ba, to ba za a ware ba. Ya ce wa amma mas'alatun najasati, ita kuwa mas'alan najasa, wannan ai akan wanda ya yi hadasi ya manta ya yi sallah ba alwala ba ne. To ga kuma wanda shi kuma najasa ya manta a jikinsa. Wa amma mas'alatun najasati, ita kuwa mas'alar najasa, fali annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, lamma alima, lokacin da ya gane ya sani ya fahimci cewa anna fina alaihi, a cikin takalmansa ƙazaran akwai najasa, lam yasta'nifi salata, ai bai sake sallar ba, bai sako sallar daga farko ba. Mun karanta hadisin da ku, yana tsaka da sallah Jibril ya zo ya ce masa akwai najasa fa a takalmin ka, sai ya cire takalmin sai ya yar. To abin da ya sallata kafin a gaya marfa ya sha. Allah ya sa an gane. Shine lam yasta'nifi salata, bai sake sallah ba, walam yabda min jadidin, bai sako sallar daga farko ba. Walau kanat tubtilu, da a ce hakan yana ɓata sallah, labtada'aha, da ya faro wannan sallah min jadidin, daga farko sabuwa. Haza dalilun minas sunna, ice to wannan dalili ne daga hadisan manzon Allah da yake nuna ma bambancin wancan da wancan. Wanda ya manta yayi sallah ba tare da alwala ba, wannan dole sai yayi alwala ya sake sallah. Wanda ya manta kuma da yayi sallah da najasa a jikinsa ko kuma a tufafinsa ko kuma a gurin da yayi sallah, bayan ya idar ya tuna, wannan sallarsa ta yi, ba sai ya sake sallah ba, saboda wannan dalilai daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce dalilun minan nazari, dalili kuma na hankali. Wannan kuma zai kawo mana wata ƙa'ida wadda za ta taimake ka matuƙa. A Ibnu Daqiq al-Eid a cikin Ihkamul Ahkam, Sharh Umdatil Ahkam, a ƙarƙashin hadisin shatuka shatu lahmin a Kitabul Hajji na Umdatul Ahkam, ya ambaci wannan mas'ala. Shine lokacin da sahabin annabin nan ya zo masallaci ranar idin babbar sallah, sai ya ji annabi ya yi huɗuba ya ce wanda ya yi sallah irin tamu, ya yanka irin namu, bi ma'ana sai bayan an yi sallar idi sannan ya yanka abin layyarsa, wannan shine ya yi layya. Sai wannan sahabi ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ni kuma ina ganin yau ranar biki ce da gwangwajewa da murna da kaza, saboda haka tun da safe da na farka abin da na fara yi shine yanka dabban layyata, muka gasa ko muka soya ko muka dafa muka ci kafin na taho masallaci. Kun ga wannan yayi layya ko? Amma bisa kuskure sai ya yi ta kafin lokacinta. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shatuka shatu lahmin, tinkiyarka ko akuyarka da ka yanka, wannan naman balangu ne, naman balangu ne, ba layya kai ba. Kaga ashe jahilta da yayi na wannan hukuncin bai zame masa uzuri ba, jahilci ba ya zame mar uzuri ba. To malamai sai suke tattaunawa, a to kenan jahilci ba uzuri ba ne, duk abin da kaje kai bisa jahilci bisa rashin sani ba ruwan Allah da baka sani ba sai ya kama ka, ko kuma uzuri ne.
To shine Ibnu Daqiq al-Id ya ce eh a'a, sai ce a cikin al-ma'amurat, ababe da Allah ya ma umarni yi kaza, to jahilci ba uzuri ba ne. In ka je ka aikata wani abu bisa jahilci ba daidai ba, Allah ba zai ma uzuri ba, ba zai karɓa ba. Saboda da ya ma umarni i kaza, me yasa baka tsaya ka binciki yanda ake yi ba, kawai ka tafi ka je kai da ka? Allah ya sa an gane. Amma fil manhiyat, cikin ababe kuma da Allah ya hana, kar ka yi kaza, to shi kuma jahilci uzuri ne. Saboda ai kai in baka sani ba ka jahilta, ai kai hanin bai ma zo ma ba. Kuma asali duk abin da ba a hana ka ba kenan ya halatta kai. To kai kana kan asalinka ne sai ka je ka aikata, baka san an hana ka ba. Allah ya sa an gane. To kaga a nan wajen kenan jahilci zai zame ma uzuri. To a nan zaka gane ashe jahilai, Allah ya sa an gane, jahilai in suka je gurin boka ba su san an haramta zuwa gurin boka ba. Jahili a ƙauye ya je ya yi tsafi, bai san shari'a ta haramta tsafi ba, wannan za mu ce makafiri? Ba za mu ce makafiri ba. Allah ya sa an gane, ba za mu kafirta shi ba. Muna ku ganewa? Ka kenan duk nassoshi da suke kafirta wanda ya je gurin boka, suke kafirta matsafi, suke abu wanda yake jahili ne banda shi, sai dai a ce mar fasiki ne, ya saba wa Allah, amma ba dai a me ba, ba dai a kafirta shi ba. Kai ai ba ma wai hana ka zuwa gun boka ba, hatta da'awar ma musuluncin gaba ɗayanta, da wani zai rayu har ya mutu bai taɓa jin labarin musulunci ba, bai taɓa jin labarin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, sai ya mutu, ba za mu ce kai tsaye ya mutu arne wuta zai shiga ba. Allah ya sa ana tare da yawwa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi duk wanda ya rayu ya ji labari na kuma ya mutu bai yi imani da ni ba, kaga sai ka ji labarinsa. Allah ya sa ana ganewa. Ban sani ba ko zai yiwu a yanzu a ce akwai wani da bai ji ba. Eh, zai yiwu, saboda akwai mutanen da har yanzu a daji suke rayuwa, ko kaya tufafi ba sa sa a jikinsu. Ana tare da ni? To mu ci gaba. Ke yanzu muka karanta abin da malam zai faɗa nan da nan za mu gane. Malam ya ce tarkul wudu'i, barin alwala, wanda ya hadasi ya manta bai yi alwala ba, ai kaga abin da ya shine tarkul wudu'i ko barin alwala, tarku ma'amurin, wannan barin wani abu ne da aka umarce shi. Ai an gane bayanin da ne akan abin da aka umarta da abin da kuma aka yi hani. To ita barin alwala ka bar wani abu ne da aka umarce ka kai, tunda amma umarni lalle in za ka yi sallah ka yi alwala, sai ka zo ba ka yi ba, ka bar wani abu ne da aka yi ma umarni. To a bisa bayanin da ne wannan zai zame ma uzuri? Ba zai zame ma uzuri ba. Wassalatu bin najasati, ita kuma sallah da najasa fi'ili mahdhurin, shi kuma ka aikata abin da aka hana ka ne. Ko ba a gane ba? Ba hana mu aka yi sallah da najasa ba, to sai ka aikata. Kaga shi kuma a nan jahilci yana zama uzuri a cikin aikata abin da aka hana ka. Sai ce wa fi'lul mahdhur, aikata abin da aka hana ka, yu'zaru fihi bin nisyan, shi akan yi uzuri a cikinsa da mantuwa, wal jahli da jahilci, wal ikrahi da kuma tirsasawa. Allah ya sa an gane. Yanzu idan kun fahimci karatun, wani yana cikin yin sallah, ko in ce wata mata tana cikin yin sallah, sai ga ɗanta nan tana girki ya je zai kama tukunya akan wuta. Wannan firgita ta ɗanta zai ƙone, sai ya mantar da ita sallah take, ta ce kai wane ranka zai ɓaci, sai ya bari. Sai kuma ta tuna au sallah take, sallar ta ta ɓaci ko tana nan? Sallar ta tana nan.
Tana nan. Amma za mu ce ta yi sujjada ko ba za mu ce ta yi ba? Eh? Na? Za ta yi sujjada, ta yi ƙari a sallah mana, malam Magaji. Ga hadisin Zulyadain can da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rage musu sallah. Ta wun tattaunawan nan da aka yi da maganganun da aka yi, malamai suka ce duk suna cikin ƙare-ƙaren da aka yi don a cikin sallar aka yi. An gane? To mu ci gaba. A wal ikrah, da kuma tirsasawa. Wa fi'lul ma'amuri, shi kuma aikata abin da aka umarce ka, la yu'zaru fihi, ba a uzuri a ciki, illa annahu yasakhatu anhu al-ithm, sai dai shi kuma uzurinka kadai laifin zai faɗi. Maimakon a kama ka da laifi, ba za a kama ka da laifi ba. Yanzu wanda ya je sallan nan babu alwala, idan da gangan yayi, za a kama shi da laifi ko ba za a kama shi ba? Za a kama shi da laifi. Amma tun da mantawa yi, ba za a kama shi da laifi ba, amma dai sallar ba ta yi ba. Sai ce walihaza, to saboda haka ne, man fa'ala mahzuran, duk wanda ya aikata wani abu da aka hana fil ihrami, a cikin ihrami kenan, yana Alhaji ko mai umara ko nasiyan, cikin mantuwa, kamar me? Kamar ya manta a cikin ihrami yake, kawai ya ga turare ya ɗauka ya shashafa. Kamar ya manta isa hula, an gane? Kamar ya manta ashe tare da iyalinsa suka je aikin hajin nan, sun sauka a hotel, kawai ya manta ya je ya sadu da ita. Wannan duk an hana mai aikin hajji wannan ayyuka. To sai ya ce walihaza man fa'ala mahzuran fil ihrami nasiyan, yana mai mantuwa, au jahilan, ko bisa jahilci bai sani ba. To a nan za ku ringa ganewa. Ai Allah ya faɗa, la rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Ba a zancen batsa, ba a zage-zage, ba a rashin mutunci a aikin hajji. Wanda ya je aikin hajji ya irin wannan, zai ɓata aikin hajjinsa. To sai ya zo yana aikin hajji, sai wani ya mar wani abu, fushi sai ya sa shi ya manta ma aikin hajji yake, kawai ya kama masifa, aka kama faɗa da shi. Sai aka gaya mar, wani kai fa a cikin ihrami fa kake, sai ya kame. Yanzu wannan za mu kama shi da wancan laifin? Ba za mu kama shi da shi ba. A wajen a Ibn Hazmin, duk wanda yake azumi ya saba wa Allah, azuminsa ya kari. Kana azumi kai ƙarya, kana azumi ka zagi wani, kana azumi aka yi faɗa da kai, to azumin ka ya kari. To sai wani ya ma ifisata ka, sai ka manta ma azumi kake, sai da aka gama faɗa, kamar yadda na ji wani ya ce da azumi da kansa yake ba da labari, ice ɗa Daidaita Sahu maka kaza, ita kuɗin da zage-zage, ice sai da aka ce marwa na fa azumi kake, sannan ya tuna, ya dawo hayyacinsa, sai ya shiru. Wannan za mu ce azuminsa ya kare? Ba za mu faɗa ba, ai ya manta ne. An gane? Yawwa. To idan mutum ya aikata nasiyan, yana mai mantuwa, au jahilan, ko bisa jahilci, au mukrahan, ko aka tirsasa shi, fala shay'a alaihi, babu komai a kansa. Kamar kana azumi, tunda ga wannan yan kidnapping din ba su da mutunci, za su iya zuwa su same ku kuna azumi da rana, su ce sai ka ci abinci ko su harbe ka. To ka ci abincin, azumin ka bai karye ba. Ka gane? Yawwa. Wa man akala fi siyami, malam ya ce wanda ya ci abinci yana azumi na nafila ko na farilla, nasiyan, bisa mantuwa, au jahilan, ko bisa jahilci, bai san ba a cin abinci ba, au mukrihan, ko kuma tirsasa shi akai, fala shay'a alai, babu komai a kansa. Wa salatuhu bi ghairi wudu'in, sallas mutum da yayi ba tare da alwala ba, nasiyan, yana mai mantuwa, laisa fiha ithmun, babu laifi a ciki, bai yi laifi ba, za a kama shi da laifi ba, liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki, rabbana la tu'akhizna. Bayin Allah na gari suna addu'a, a cikin addu'a su suka ce, rabbana, ya Ubangijinmu, la tu'akhizna, Allah kar ka kama mu in nasina, idan muka manta muka yi wani abu bisa kuskure, aw akhtana. In nasina, in muka manta muka yi wani abu, aw akhtana, ko kuma muka yi bisa kuskure. Kuma Allah ya ce ya amsa. Lakinnaha salatun ghairu sahiha, sai dai din ita din sallah ce wadda bata inganta ba, bi ma'ana sallar bata yi ba, amma dai ba za a kama shi da zunubi ba. Fala tabara'u biha zimmatu, nauyin wannan sallah ba zai sauka a kansa da wannan sallah da ya ba tare da alwala ba. Fa yakunu mutaliban biha, sai ya zamana mutalaban biha, a mutalaban biha, sai ya zama ana neman sa da ya sake wannan sallah, amma dai bai yi laifi ba. Mala ya ce fassalatu ya taqaddamuha tathhirun lil qalbi, ita fa sallah yana gabata ta tsarkin zuciya. Kun san at-taharatu qismani, tsarki kala biyu ne, akwai at-tahara al-ma'nawiyya, akwai at-tahara al-hissiyya. At-tahara al-ma'nawiyya ita ce wannan da mala ya ce fassalatu, sallah, ya taqaddamuha tathhirun, tsarkakewa, lil qalbi, ga zuciya. Tsarkin zuciya kuma shine at-tahara al-ma'nawiyya, shi kuma tauhidi kenan da ikhlasun niyya. Ikhlasun niyya ai nau'i ne na tauhidi ko? To tauhidi, sallah Allah ba zai karɓa ba sai kana da la ilaha illallah. An gane? Wanda ba shi da la ilaha illallah, ba ya da tauhidi, ba musulmi ba, wannan ba za a karɓi sallarsa ba. Kaga kenan daga cikin abin da yake gabatar sallah akwai tsarki na zuciya, wanda shine tauhidi. Wa tathhirul lil badani, da kuma tsarkin jiki, wannan shine at-tahara al-hissiyya. Tsarkin jiki shine in ka yi hadasi ka yi alwala, idan hadasin naka babban kari ne ka yi wanka, ya zama kana da alwala, ka kawar da najasa daga jikinka. Tathhirul lil badani yakunu bil wudu'i. Malam ya ce tsarkake jiki yana samuwa ne ta hanyar yin alwala min alhadasi, idan aka yi hadasi al-asghar, ƙaramin hadasi. Duk mun yi bayani akan ƙaramin hadasi da babban hadasi a baya. Wal ghusli min al-hadasi al-akbari, ai wa bil ghusli, shi wa bil ghusli kuma a tsarki na jiki yana samuwa ne da wanka, min al-hadasi al-akbari, idan hadasin babban hadasi ne. Babban hadasi mun faɗa, kamar matar da ta yi jinin al'ada, kamar matar da ko mutumin da ya fitar da maniyi, kamar matar da jinin nifasi ya ɗauke mata, duk wannan babban hadasi ne ko? To za a yi wanka. Ice kullu haza, ko kuma wa tathhirul badani, da kuma tsarkake jiki, minan najasati, daga najasa, wa tathiru thiyabi, da tsarkake tufafi, wa tathhirul buqa'ati, da tsarkake gurin yin sallah. Wannan duk shine tsarkin jiki, shine at-tahara al-hissiyya. Sai ce kullu haza ta'zimul li sha'niha, duk fa wannan ana yi ne saboda girmama ita sallah din. Allah ya sa an gane. Shi yasa in ka zo za ka yi sallar sai ka yi wannan shirye-shiryen, sai ka tsarkake zuciyarka da tauhidi da kuma a kyautata niyya, sai kuma ka tsarkake jikinka ta hanyar yin alwala, ko kuma in babban kari ne ka yi wanka, kuma ka tsarkake jikinka, naman jikinka kenan daga najasa, tufafinka daga najasa, gurin da za ka yi sallan ma daga najasa, saboda almusalli yunaji rabbahu, shi wanda yake sallah kamar wanda ya shiga mitin ne da Allah ubangijinsa. Malam ya ce at-tathhirul badani fi qaulillahi ta'ala, shi wannan tsarki na jiki An samu hujjar sani a cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, hina zakara ayatal wudu'i, lokacin da Allah ya ambaci ayar alwala, wal ghusli, da wanka, wa tayammum, da taimama. Ai aya ɗaya ce da aka yi magana akan wanka da alwala da taimama a cikin Ma'ida aya ta 6. To da Allah ya ambaci wankan da alwalar da taimama, sai ya rufe ayar da cewa ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min haraj. Allah ma yuridu Allahu, Allah baya nufi, liyaj'ala, ya sanya, alaikum, a gare ku, min harajin, ay min dhiqin. Allah ba bai ce muku yanzu za ku yi sallah sai kun yi wanka, sai kun yi alwala, sai kun yi kaza kawai dan sanya wahalar da ku ba, ba haka ba ne ba. To me dalili? Kamar wani ya ce wa Allah, to mu ba dan ka wahalar da mu ba ne ya Allah, me dalili? Sai Allah ya ce walakin, sai dai Allah ya sa ne liyuri a walaki yuridu liyutahhirakum. Allah yana nufi ne ya tsarkake ku, waliyutimma ni'matahu alaikum, kuma ya cika ni'imarsa a gare ku, ya tsarkake ku gaba ɗaya wancan nau'ika na tsarki ɗin, kuma waliyutimma ni'matahu alaikum, ya cika ni'imarsa a gare ku, la'allakum tashkurun, saboda ku yi godiya ga Malam. Ya ce wa tathhirul qalbi, shi kuma tsarki na zuciya, awil ma'anawi, tunda dama ya malam ya ce at-tathhirul qalbi da at-tathhirul badani duk sai an yi su kafin sallah. To yana ka mana hujja, wancan ya gama mana da shi, sai tsarki na zuciya, awil ma'anawi, ko kuma tsarki na ma'ana. In an ce al-ma'anawi ana nufin wanda hannu baya iya taɓawa ko ido ya gani. Alhissi kuma abin da zaka iya taɓawa. Yanzu kaga alwala muna ganin ta, ko mu ma muke yin ta, wanka ma haka da sauransa. To amma tsarkin zuciya fa ba ma ganin sa, ba za mu iya taɓa shi ba. Shi yasa ake ce da shi al-ma'anawi. Allazi yataqaddamu hazihi sala, wanda yake gabatar wannan sallah, ga dalilinsa. Qala an-nabiyyu alaihi salatu wassalam, annabi salati da aminci su tabbata a gare shi yana cewa ma minkum min ahadin, babu wani a cikin ku ƙwaya ɗaya, ya tawadda'u, da zai yi alwala, fayublighu aw fayusbighu. Wannan shakka ce ɗaya daga cikin ruwatu na hadisin ya ko dai annabi ta yi fayublighu ko kuma ta yi fayusbighu, bi ma'ana dai ya kyautata alwadu'a. In an ce alwadu'u, ruwan alwala kenan. In an ce kuma alwudu'u, aka yi wa wawun ɗin damma, alwala. To amma a nan wajen alwadu'a aka ce, bi ma'ana ya kyautata amfani da ruwan alwalarsa wajen wanke gabansa. Allah ya sa an gane. A taƙaice dai ya kyautata alwala. Annabi ya ce babu wani a cikinku da zai kyautata alwalarsa, sai ce thumma ya ƙulu, sannan ya ce ashhadu Allah ilaha illallah, ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, wa anna Muhammadan, kuma tabbas Muhammadu Abdullahi, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma ɗan aiken Allah ne, illa futihat lahu abwabul janna, face sai an buɗe mar ƙofofin aljanna as-samaniya guda takwas, yadkhulu min ayyihima wa yadkhulu min ayyiha sha'a, ya shiga aljanna ta ƙofar da ya ga dama. Amma a nan wajen da aka ce ya faɗa, ana nufin kawai ya faɗa a baki, ya faɗa a baki, ya ƙudure a zuciya, gabansa su yi aiki. To kun ga a nan wajen sai aka ce yayi alwala kuma ya faɗi wannan. Kaga yin alwala at-tahara ce al-hissiyya, kalmar shahada kuma at-tahara ce al-ma'nawiyya. Kenan dole sai da guda biyun baki ɗaya. To sai malam ya ce haza at-tathiru bi shahadataini, wannan tsarkin da shahada guda biyu, shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah ta ɗaya, shaida annabi Muhammadu ɗan aikensa ne, Ta biyu. To wannan shahadatain ɗin, tsarki da wannan shahadatainin al'azimataini masu girma, ice tathirun qalbi, tsarki ne na zuciya. An gane? Malam ya ce, malam ya gama da asharɗu athalis, sai ce asharɗu arrabi'. Mintin muna. Asharɗu arrabi', sharaɗi na huɗu, in ji malam, siturul aurati, sitirce al'aura, sitirce al'aura. Bi ma'ana daga cikin sharuɗan sallah, duk abin da al'aura ne mai sallah sai ya sitirce shi. Liƙaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Allah ya ce ya bani Adam, ya ku ‘ya'yan Adam, khuzu zinatakum, ku riƙi, bi ma'ana ku sanya zinatakum, abin da ake nufi wato ainihin siyabakum. Khuzu zinatakum, in ka koma wajen a tafsirul Jalalain suka ce abin da ake nufi a sitirce al'aura. Khuzu zinatakum bi ma'ana ku sitirce al'aura ku inda kulli masjidin, a kowane gurin yin sallah yayin yin sallah ɗin. Wa kulu washrabu, ku ci ku sha daga cikin abin da Allah ya halatta muku, wala tusrifu, kar ku ƙetare iyaka, kar ku yi almubazzaranci, shine wala tusrifu. Me almubazzaranci? Amfani da dukiya cikin abin da ba a buƙata, wannan shine al-israfu. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam li Jabir, haka annabi ya gaya wa Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma fi thawbi. Jabir ne ya je wata irin shiga a halin tafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ɗaya daga cikin yaƙe-yaƙe, kamar yadda yake hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, kuma kamar yadda Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya ambata cewa a halin tafiya ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ɗaya daga cikin yaƙunƙuna, sai Jabir ije isawu zani ne kawai da shi, ba shi da kaya, sai ji sai sawu ya yi zanin nan, ya yi ƙoƙarin sai ya rufe jikinsa, kuma gashi ɗan ƙarami ne zanin, sai zamana ya yi wata irin shiga. Sai annabi yake gaya mara, ai ba haka ake yi ba, idan zanin babba ne shine za ka yi haka, amma in zanin ƙarami ne ya ishe ka kawai ka ɗaura zanin. Allah ya sa an gane. To shine malam zai kawo mana shi a nan wajen. Bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Jabir ya zo ya ajiye kayansa, ya ɗauko zani guda ɗaya, zani kawai ya ɗaura a jikinsa. Kun za ko wani ɗauri da ake yi, in ka ɗaura sai ka kamo bakunan zanin haka, wannan kaiyo nan da shi, wannan kai nan da shi, sai ka sa a wuyanka nan ka ɗauri. Allah isa an gane. Yayi haka yana yin sallah. Sai wani ya zo ice mar, ya Jabir, ya za ka ringa yin sallah da tufafi ɗaya falle ɗaya a jikinka? Sai je dama na yi ne saboda wawaye irin ka si magana. Ice a lokacin annabi dama in aka ce ma ka nemo mutumin da yake da tufafi fiye da zani ɗaya, za ma ka samu ne? Wai mun gane ko me yake so ya ce mana? Lokacin annabi ba su da kaya saboda talauci. Za ka sami kowa kawai zani ne da shi guda ɗaya ke ɗaura ya yi wannan lage ake ce mako me, haka ake rayuwa. Shi isa ba cewa aka yi kar ka yi kaya ka ringa sawa ba, amma gaskiya kar kaya riga kar ta zame ma manufa a rayuwarka. Riga kar ta zame ma wani kayan gabas. Babu wanda yake da manufa a rayuwa ko yake da manufa a lahirarsa da za ga ya ɗauki riga a matsayin wata tsiya. Allah ya sa an gane. Ka kalli manya-manyan masu kuɗin duniya, za a ga riga ba su ɗauke ta wata tsiya ba. Ka ɗauki manya-manyan 'yan boko, Za ga ba su ɗauki riga a wata tsiya ba. Duk wanda yake da wata manufa, kai bari in gaya ma, ko ƴan kidnapping ka kalle, za ga ba su ɗau riga a wata tsiya ba. In ga mutum ya ɗau riga a wata tsiya, yana nuna ma malalaci ne, mushirmaci, sakare, baya da manufa a rayuwarsa. Shi yasa riga take ɓata mar lokaci. Shi yasa ka kalli magana hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta isa abdud dinar, tir da bawan kuɗi, tir da bawan riga. Annabi ya ce bawan kuɗi da bawan riga, ya ce Allah ko ƙaya ita ka kar ka alka da Allah ya bashi dama ta fita. Bi ma'ana duk matsalar da ya shiga ciki Allah ka bar shi a ciki. Inda shi mashirmaci ne, zai bar abin da zai amfane shi a duniyarsa da lahirarsa saboda riga. Allah ya sa an gane. Amma abin mamaki yanzu a wannan zamanin, wa'anda aka fi jarraba da girmama riga za ga su ne wa'anda suke da alaƙa da addini, wa'anda suke malamai ne, wa'anda suke ɗaliban ilimi ne. Za ga a cikinsu aka fi samun waɗanda aka jarraba da son sa riga. Sai da sarakuna, da sarakuna, da sarakuna, wataƙila ka biyo bayan na ukunsu da 'yan siyasa. San sa riga, san sa riga, kece raini da kaza. Nan ba ɗabi'a ba ce ta wanda yake koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka gan shi ɗalibin ilimi ko malami yana haikewa son kwalliya da ado, ka yi baya-baya da shi. Saboda matuƙar yana karanta abin da Annabi ya rayu a kai, kuma yana karanta da tsoron Allah da burin ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zai ga wannan a rayuwar sahabban manzon Allah, zai ga wannan a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran fa Aisha ce ta zo ta samu manzon Allah ta ce an kawo wa Bayahudewa na kayan kasuwancinsa, yana sai da riguna ne. Annabi kai kwa ka je mana ka ce ya baka bashin riga ko ƙwaya biyu ce, saboda bai da rigar da zai yake sa. Kuma Annabi ya tura a bashi, shi kuma Bayahuda ya ce a ba bashi, ya hana. Kuma shikenan Annabi ya bari ba bashi, shikenan, kuma ba zan iya siya ba, shikenan na haƙura. Ɗaya daga cikin magabata suka ce mun shiga wajen Aisha radiyallahu anha, sai ta so ta musu wa'azi, sai ta shiga ta fito musu da wata yamutsatsiyar riga mai kaushi wadda ba ta da wata tsada, sai take gaya musu, ko kuma rida'i da izari, sai take nuna musu ta ce kun ga wannan su ne a jikin Annabi lokacin da ya mutu. Kuma ya mutu ya bar silkensa da yake sa ya je yaƙi, ya ba da shi jingina, ya karɓar wa iyali abinci, alkama an gyara a gida, an yi abinci, bai samu ya biya ba har ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan bana kashe mana gwiwa akan cewa mu nemi kuɗi. Allah ya ce wala tansa nasibaka minad dunya. Kar ka manta kasanka na duniya ka tafi kawai kai lahira, duniya ba a dama da kai, shi ma ka ɗauki kasanka a nan. Allah isa an gane. Kuma yanzu muka karanta da ku Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa kulu, ku ci, washrabu, ku sha. A ci nama, a ci kaza, a sa riga mai kyau, a gina gida mai kyau, a hau mota mai kyau, a yalwata wa iyali, a yi kaza. Amma kar ya zama wannan ita ce manufar, ta yanda za a iya saɓa wa Allah don a samu wannan. To a nan ne aka samu matsala. Shi yasa malamai suke tattauna wai me zuhudu ne. Zuhudu shine ka ƙi cin daɗi, ka ƙi sa riga mai kyau, ka yi kaza mai kyau. Sai suka ce a'a, zuhudu shine haƙura da haram, shine zuhudu. Fifita abin da yake gurin Allah fiye da abin da yake hannunka shine zuhudu. Suka ce zuhudu a gurin mai kuɗi shine misalin kamar yanzu a ce wani ɗan kasuwa, zuhudu a gurinsa malamai suka faɗa da zai yi asaran miliyan 100, Da kuma ici ribar miliyan 100, abu ɗaya zai ji a ransa. An kwa gane me ake nufi? Yau ya yi asarar miliyan 100, gobe ya ci ribar miliyan 100, ya zama zuciyarsa duk abu ɗaya ne, bai ji komai ba, duk abu ɗaya ne. Saboda me? Saboda shi manufarsa shine me? Abin da yake gurin Allah. Wannan a hannunsa dukiyar take, ba a zuciyarsa take ba. Allah ya sa muna gane. Ma za a nemi kuɗi, su Abdurrahman bin Auf masu kuɗi ne, Abu Huraira yana cikin matalautan sahabbai da yunwa take buge shi ya faɗi ya suma. Amma har sai da ya zama gwamna kafin ya rasu. Sahabban nan da muke cewa za ka tarar zani ɗaya ne da mutum, wasu duk sai da suka yi kuɗi kafin su rasu. Shi yasa Sayyidina Umar a zamaninsa har ya tuna manzon Allah, iji tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda bakar azabar da aka ci ta talauci lokacin manzon Allah. Umar ya ga gashi a zamaninsa duniyar musulunci ta bunƙasa, an yi yaƙe-yaƙe, tattalin arziki, baitulmal na musulmi ya haɓaka. Ita kuma gwamnatin musulunci ba irin wa'annan gwamnatin kafircin bace ba. Talakawa suna cikin baƙin talauci, ana burga da ƙafafa da foreign reserve. Ana cewa foreign reserve ya ƙaru, talaka suna cikin baƙin talauci. Ba haka gwamnatin musulunci take ba. Gwamnatin musulunci za ta ɗebo dukiyar ne gaba ɗaya a raba muku, sai kun ji daɗi, abin da ya saura tukun a aji. To sai da na Umar duk abin da ake samu raba wa mutane ke. Ya kalli mutane suna cikin yalwa da jin daɗi, sai ce ayya, ya ce hanna tuna lokacin da muke rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce zan ga annabi da idona zai yi ni yana murƙususu saboda yunwa, ya rasa ko lalataccen dabino da zai ci a cikinsa. Shi za a gani wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito tsakar dare, yunwa tana damunsa ta dare, kuma babu abinci a gidajensa guda tara gaba ɗaya. Ya fito a ina za a samu abinci? Sai ga Abubakar ya fito, shi ma abin da ya fito da shi kenan. Sai ga Umar ya fito, ashe Allah yana so ya haɗa su ne. Me ya fito da kai? Kowa ya ce yunwa. Aka ce to mu je gidan wane man. A wannan dare suka tafi gidan wani balansare, baya nan ya fita ɗebo ruwa. Matarsa ta tarbe su, ta ɗanka musu ɗan abinci, inibi ko wani abu kafin ya zo. Yana zuwa da ya ga annabi da Abubakar, na ɗaya a cikin wannan al'umma, da na biyu da na uku duk sun zo gidansa, ice babu wanda yake da baƙi kamar ni. Ya rasa inda zai sa kansa, ya ɗau wuƙa ya shiga cikin garken dabbobi. Annabi yana ce mar ka kula, ka kula, ka kiyayi kar ka yanka uwar garke, kar ka yanka mafi darajar ciki. Ya kama dabba ya yanka musu, aka dafa musu nama suka ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa'azi, yace to ku shirya amsar da za ku ba wa Allah dangane da wannan daɗin da kuka ji. Sai an tambaye ka sai ka yi bayani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana karanta irin waɗannan ko sai ka kasa gane wai ka yi kuɗi shi ya fi ma ko ka rayu cikin talauci shi ya fi ma. Shi yasa malamai suka tattauna akan falalar talauci. Imamun Nawawi ya tattauna akan falalar talauci a Riyadu Salihin. ‘Yan uwa, wato da yawa an ce falalar talaucin nan. Annabi yana addu'a yana neman tsari da talauci. Su kuma malamai sun zo sun yi babuka suna bayani akan falalar talauci. Imamun Nawawi a cikin Riyadu Salihin ya buɗe babi ya tattauna akan falalar talauci da busasshiyar rayuwa. Imam Ibn Hazmin, Allah yi masa rahama, ba zan iya tuna ba ɗaya daga cikin littattafansa na tsinkaya, amma ina tunanin a cikin wato ainihin a ya sunansa al'usul ne, Ya yi magana akan falala ta talauci. Idan suna magana akan falalar talauci, su abin da suke nufi ba wai ka je ka ringa gayyato talauci wai kai ka zama talaka ba. A'a, suna gaya ma ne zamanka da a cikin talauci akwai wata sakayya da Allah zai yi maka a lahira. Amma kamar yadda muka sani kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a yana neman tsarin Allah daga me? Daga talauci. Amma kuma wannan yana ka lura ba, dan ya nemi tsarin Allah daga talauci ba wai yana nufin shi sai yayi kuɗi ba ne. Ai zaɓi aka bashi, aka ce kana so ne ka zama malikar rasula? Ice bala abdar rasula. So kake ka zama manzan Allah mai mulki kamar yadda Annabi Sulaiman yake mai mulki? Sai ce a ni so nake na zama manzo bawan Allah, a rayuwa akwai gobe babu. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu. To dai a taƙaice abin da muke so mu ce a taƙaice shine kada ya zamana kyale-kyale wannan duniyar da abin da yake cikinta ya zame mana dalili na lalata lahirar. Allah ya sa an gane. Amma idan bai lalata mana lahira ba, mu nemi dukiya, mu fi Dangote kuɗi, a nuna Kano ma a ce taka ce, wannan madalla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce madalla da dukiyar halak a hannun mutum nagari, saboda zai yi aikin Allah da ita. To bari mu samu wajen tsayuwa ko? Ko kuma mu tsaya kawai muka da sai mu tashi akan ash-shartur rabi' kawai. Na abin da na faɗa ni daidai Allah ya ba mu lada, abin da ne kuskure ko tuntuban harshe Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.